Fa yaksira saliba, zai karya cross. Wa yaqtul al-khinzir, zai kashe alade. Wa yada al-jizya, kuma zai kashe jizya, mukus, tax, suna ce mishi mukus, an gane ko? Zai sauke, zai yi canceling din revenue, ma'ana jizya, dama musulmi bai badawa, an gane ko? Zai kashe wannan jizya din. Yake cewa wa yafidul malu, kuma dukiya za su dinga kwarara, ma'ana dukiya za su yawaita, hatta la yaqbalahu ahadun, har zaka ga babu ma mutum ɗaya, saboda yawan dukiya da suka yi wata ka zo ka ce malam ga sadaka ya karɓa ba, zai karɓa ba, saboda kowa ya wadata da dukiya a lokacin. Muna gane ko? Wa fi riwayatin, a wata riwaya ya ce wallahi na rantse da Allah, la yanzilanna ibn maryama, haƙiƙa annabi Isa dan Maryam zai sauka, hakaman adilan, mai hukunci kuma adili. Fala yaksiranna saliba, zai karya cross, wala yaqtulanna alkhinzira, kuma zai kashe alade, wala yad'anna aljizya, kuma zai cire wannan tax din, wala tutrakanna alqilasa, za a daina amfani da alqilas, raquma, al'ibil. Wannan tsohon larabci ne na alqilas, al'ibil yake nufi raƙuma kenan. Fala yus'a alaiha, ba za a dinga yin tafiya akan raƙuma ba. Wala tadhhabanna ash-shahna'u, kuma ya ce idan annabi Isa dan Maryam ya zo, haƙiƙa ash-shahna'u, wato baƙin ciki, gaba, wattabaghud, da jin haushin juna da ƙiyayya da juna, haƙiƙa zai wuce. Wata hasuda, da yi ma juna hasada. Wala yad'u wanna ila al-mali, kuma wala yad'u wanna ila al-mali fala yaqbaluhu ahad, kuma zaka ga cewa za a kira, wato mutum zai kira wani ɗan uwansa akan ya karɓi dukiya, wani ɗan uwan nasa ba zai karɓi dukiya ba. Saboda mene? A wancan riwayar na bayan mun gane cewa ma'ana dukiyar za su yawaita ko? Wa fi riwayatin kaifa antum, ya za ku tsinci kanku? Annabi yake tambaya, idza nazala ibn maryam fikum, idan annabi Isa dan Maryam ya sauko a cikin ku, wa imamukum minkum, kuma shugaban ku, wa imamukum, kuma idan ya sauka a matsayin shugabanku, minkum, a cikin ku, ya za ku kasance? Wannan kaga gaba ɗaya yana so ya ƙara nuna mana cewa hakika na farko annabi Isa zai sauko, annabi Isa zai dawo. Wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna, sabanin aqidan mu'tazila da waɗanda suka yi kama da su suna inkarin dawowar annabi Isa. Na biyu kuma da yake so ya nuna maka cewa istimrariya na wannan shari'a da manhajus salafi, ko annabin Allah Isa dan Maryam ya dawo, to haƙiƙa zai fa shari'a da hukuncin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba zai zo da wani sabon addini na nashi ba. An gane ko? Malam zai ke cewa وروى أيضا من طريق جابر بن عبد الله قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول ناجى النبي cewa لا تزال طائفة من أمتي، حقيقة waɗansu ɓangare daga cikin al'ummata ba za su gushe ba, yuqatiluna ala al-haqqi, suna yin yaƙi akan tsara gaskiya, zahiri da kuma suna masu cin nasara, ila yawmil qiyama, har ranar alqiyama. Ma'ana suna gwagwarmaya, suna yaƙi da baki da harshe da komai akan sai an tabbatar da gaskiya a wurin ƙasa. Ƙali sai ya ce fayanzilu Isa ibn Maryam, sai annabi Isa ɗan Maryam ya sauko sallallahu alaihi wasallam. Kaga akwai jawazin in ka ambaci annabawa zaka iya ce musu sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Fa yaqulu amiruhum, sai shugaban su ya ce musu ta'ala salli lana, da Allah zo kai mana sallah. Fa yaqulu la, sai ya ce a'a, inna ba'dakum ala ba'din umara, lallai sashin ku akan sashi akwai shugabanci, ma'ana shugabanni ne. Takrimatan lahi hadhihi al-umma, wannan ba wani abu ba ne Allah yayi haka sai karrama addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ma'ana wannan yana nuna mana cewa idan annabin Allah Isa dan Maryam ya sauko, zai yi sallah a bayan Imam Mahdi. Ina ba ta mun gane ko? Shine ma'anan kusan wancan wa imamukum minkum, shugabanku Mahdi yana cikin ku, annabi Isa dan Maryam zai sauko.
Mun gane wannan da kyau ko? Malam sai ya ce warawa aidan min hadithin Nawas ibn Sam'an qala ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم الدجال ذات غداة غدا. An gane ko ghadatin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci al'amarin dujal wata safiya, yana musu bayanin dujal, ila an qala, hassan da ya ce ba'da an zakarahu, bayan ya ambaci dujal, wa fitnatahu, da fitinan dujal din, ya ce fa bainama hum kazalika, suna irin wannan halin, id ba'atha Allahu Isa ibn Maryam, Allah sai ya turo ya aiko annabin Allah Isa dan Maryam. Fa yanzilu, annabi Isa zai sauka inda al-manarati al-bayda, a gurin wata farar manara, sharqi Dimashqa ko sharqi Dimashqa, wato gabashin garin Dimashqa. Ila an qala, saboda hadisin dogo ne, hadisin yana cikin ma Musnad Imam Ahmad aidan. Mun gane ko? Hassan da zai ce thumma ya'ti Isa ibn Maryama qaumun, sannan waɗansu mutane za su zo gurin annabin Allah Isa ɗan Maryam, qad asamahumullahu minhu, Allah ya tsare su daga fitinan dujal. Kada ku manta, dama dujal zai dinga fitina ko? Wanda suka bi shi zai ba su ni'ima, waɗanda suka butulce mishi zai mene? Zai dinga din azabtar da su. Amma akwai waɗanda suke komin wahala, komin rintsi, suna nan a cikin wahalan kuma suna kan addininsu har sanda Allah zai saukar da annabi Isa ɗan Maryam bayan kwana 40 ko? To shine annabi yake cewa fa ya'ti Isa, thumma ya'ti Isa ibn Maryam qaumun, sai waɗansu mutane za su zo gurin annabi Isa ɗan Maryam, qad asamahumullahu minhu, Allah ta'ala ya tsare su daga fitinan dujal. An gane ko? Idan suka zo gurin annabi Isa ɗin, fa yamsahu an wujuhihim wa yuhaddisuhum bi darajatihim fil janna. Annabi Isa zai dinga shafa fuskansu, yana shafa su, yana faɗa musu matsayinsa a gidan aljanna. Kai, sannun ku da ƙoƙari, sannun ku da aiki da kuka iya jure ma fitinan dujal. Kai aljanna matsayinka kaza ne a aljanna, kai kuma matsayinka kaza ne a aljanna, kai matsayinka kaza ne a aljanna. Muna gane wannan da kyau ko? Yake cewa fa bainama huwa kadhalika, ana cikin wannan halin, in auha Allahu ila Isa, sai Allah ya wahayi zuwa ga annabi Isa, ya ce masa inni qad akhrajtu ibadan li la yadani li ahadin bi qitalihim. Ka sani annabi Isa, lallai zan aiko waɗansu bayina, babu wani hannu da zai iya yakansu. Fa haris ibadi ila quri, ka tattara dukkan bayina mu'minai, ku je ku ɓoye a cikin wani kogo a dutsen Tur. Wa'annan bayan su ne Ya'juj wa Ma'juj. Hatta idza futihat Ya'juj wa Ma'juj wa hum min kulli hadabin yansilun. An gane ko? To shine zai ce wa yab'asu Allahu Ya'juj wa Ma'juj, Allah sai ya aiko Ya'juj wa Ma'juj, wa hum min kulli hadabin yansilun, saboda yawansu ta kowane kafa, ma'ana suna bubbugowa ne, ma'ana suna zuwa ne ta kowane kafa. Ana nan wajen fayamurru awailuhum ala buhairatin qariyya, ɗaya daga cikin su ‘yan farko farkon batch ɗin farko za su zo su shuɗa wani ɗan gulbin teku, ma'ana ƙaramin teku, suna wuce wannan rafin wanda yake mai daɗin ruwa, shine ƙwariya. Idan suka zo, fa yashrabuna ma fiha, za su shanye ruwan gaba ɗaya, saboda su mabarnata ne, za su shanye ruwan gaba ɗaya, ba za su bar wani ba. Wa yamurru akhiruhu, sai na ƙarshen su zai wuce, fa yaquluna, sai su ce laqad kana li hadhihi marratun ma'un, da can mun san akwai ruwa a wannan kogon, amma me ya same su? Ba san cewa na farkon ne suka shanye wa'annan ruwan ba. An gane ko? Annabi ke cewa wa yuhsaru nabiyullahi Isa wa ashabuhu, anan ne za a tsare annabin Allah Isa da shi da ɗalibansa, hatta ya kuna ra'su thawri li ahadihim khairan min mi'ati dinarin. A nan wajen mu'mine za su shiga cikin wahala, za su shiga cikin azaba da kuncin hali. Annabi yake cewa har sai ya zama da kan bujimin sa a wannan ya fi alkhairi akan a basu dinari 100. Ma'ana yadda za a shiga wahala da yunwa da kuncin halin rayuwa, Idan da za a kawo kansa guda ɗaya, to ya fi alkhairi a ba su dinari 100. Wato bayan Allah, Allah na jarraba su ta kowane hanya domin ya ga haƙurinsu. Ana nan ko da yake cewa fayarghabu nabiyullahi Isa wa ashabuhu ila Allah, ay ila Allah. A nan take da Annabi Isa da ɗalibansa da suka sha wahala sai su yi kwaɗayin addu'a zuwa ga Allah madaukakin sarki, Allah ya kawo musu ɗauki. Aka sai su yi addu'a, fa yusilullahu alaihim an-naqafa fi riqabihim, ay adduda. Sai wa'annan Ya'juju wa Ma'juju din, saboda sun baje duniya gaba ɗaya, sun watsa a duniya, Allah sai ya aiko musu da waɗansu irin tsutsotsi da za su zo su dinga tsayawa a kan ma'ana kafaɗinsu. Allah ya aiko musu da wa'annan addu tsutsotsin. Fa yusbihuna farsa kamar nafsin wahid, sai su ba shi ga sunan duk a kwakwance kamar ran mutum ɗaya ne ya mutu. A lokaci ɗaya za su kasance a kwance, ga sunan sun zama gawa. An gane ko? Yake cewa ay qatla, shine farsa ɗin nan, ay qatla. Thumma yahbitu nabiyullahi Isa wa ashabuhu ila al-ardi, sai annabin Allah Isa da ɗalibansa su sauko ƙasa. Fala yajiduna fil ardi mawdi'a shibrin illa mala'ahu zahamuhum wa nataruhum. Face Annabi Isa za su sauko, an gane ko? Za su sauko su dawo a wajen a ƙasa da a sun tafi can saman dutsen Turko. To a yayin da suka sauko suka zo ƙasa, babu wani taƙi ɗaya da za su yi face sai sun ga gawansu da mushansu, jikunansu da mushansu, ma'ana suna taka mushansu, saboda gaba ɗaya sun cike ƙasa, ga ƙasusuwansu ga mushansu suna damunsu da wari. To ana cikin wannan halin, an gane ko? Fayarqabu nabiyullahi Isa wa ashabuhu ila Allah, sai Annabi Isa da ɗalibansu su ƙara yin addu'a su faɗa ma Allah. Fayursilullahu tayran, anan sai kuma Allah madaukakin sarki ya aiko waɗansu tsuntsaye ka a'naqil bukhti, kamar tozan raƙuma. An san tozan raƙuma ko? Na'am, shine ka a'naqi al-bukhti fatahmiluhu. Wa'annan tsuntsayen za su ɗauke wa'annan gawawwakin, fatatrahuhum haythu sha Allah, su je su wurgar da su inda Allah madaukakin sarki ya so. Thumma yursilullahu matara, bayan an kwashe wa'annan gawan, Allah madaukakin sarki sai ya ƙara aiko ya saukar da ruwan sama. Idan ya saukar da ruwan sama, la yakunnu minhu baitu madarin wala waba, ma'ana wani gidan laka ko gidan jinka, wato ba zai iya tsaya, bai zai tsira ba, gaba ɗaya sai ya jike. Fa yaghsilu al-arda, wannan ruwan zai wanke ƙasa, hatta ya turuka kazzalafa. A wata riwaya ta ce kazzalaqa, ma'ana wannan ruwan saman da ya zo ya wanke duniya zai bar ƙasa kamar glass, ma'ana duk wani datti an wanke daga doron ƙasa. Wannan duk abin da zai faru a ƙarshen zamani ne, shine au ma sha Allah au ila amrillahi. An gane ko? Mana sai yake cewa idan ya ƙyale ta, summa yuqalu lil ardi, sai a ce ma ƙasa, an biti thamarataki, ki fitar da tsirranki, wa ruddi barakataki, kuma ku dawo ki mayar da albarkanki, ma'ana ki fitar da tsirrai, shuka da kayan da ake ci, sannan kuma ki maido da albarkanki. Fa yawma izin, Annabi ce a wannan ranar ne ta'kulul isabatu min ar-rumana, wato zaka ga al-isaba, jama'an mutane suna ci daga rumman. An san rumman ko? Eh, muna ce mishi rumman, nau'i ne na fruits, kusan irin nau'in da apple apple haka. An gane ko? Yawwa, suna cin rumana hatta ya, an gane ko? Wa yastadhilluna bi qihfiha, kuma suna inuwa, suna shan inuwa da ainihin wannan dumbujan nata, saboda rumman zai taso kamar dabino ne ko? To dan wannan irin din nata za ga har suna shan inuwa da shi. Wa yubaraku fi ramli fi risli, an gane ko? Kuma za a yi albarka, Allah zai sa albarka a cikin raƙuma hatta
Na'am.
Hausan nan a haffafa.